Wa amma alladhina amanu, amma ne waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai. A mafiya yawan lokaci Ƙur'ani yakan kawo siffa biyu, ko ya ce ku yi imani da aiki na ƙwarai, ko kuma wanda ya yi imani ya nisanci shirka. Nisantan shirka in kana bautan Allah wanda ke tabbatar da kai mai imani ne. To waɗanda suka yi irin waɗannan ababe su ne Allah ta'ala yake saka musu da gidan aljanna. Alama za ka ba mu koda misali?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan Suratul Kahfi aya ta 107 da 108. Riƙe mun su ka ƙetare na 109 ka kawo ƙarshen na 110.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Muhallu shahid shine ƙarshen aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Kaga falyamal amalan saliha shine innal ladhina amanu wa amilus salihatin. Su kuma amanu sai ce me? Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kora shirka a cikin ibadan shi mai da su wa ammal ladina amanu. Sannan wa amilu salihati shine fali amal amalan salihat. Wannan shi nake nema. So da haka imani bai tabbata ya zama imani a zuciyar mai imani sai mun nisanci shirka.